بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A karatun da ya gabata mun fara magana akan shuruɗu sihhatil aqd, sharuɗan da sai sun cika kafin aure yake inganta. Idan ba su cika ba to aure bai ma ɗauru ba, bare maganan kuma ingancin sai biyo baya. Don haka mun fara mun karanta mas'ala ta 8 wadda take cewa dole ne wurin ɗaurin aure inganci, sharaɗi ne na ingancin ɗaurin aure ya zama akwai yadda tsakanin ɓangarorin. Wanda zai aura da wacce za a aura dole ne ya zama akwai amincewa, akwai yadda da wannan auren. Idan ya zama na cewa babu wannan, to mun yi bayani ihtiraman shari'a ta kira wannan mu'amala da suna zaman shubuha ake yi. Sannan 'ya'yan da za a samu sunansu 'ya'yan shubuha ba 'ya'yan aure ba. Wadda kamar yadda muka sani hukunce-hukunce suna biyo bayan kowanne, saboda akwai hukunce-hukuncen da suka shafi ɗan aure, akwai hukunce-hukuncen da kuma wanda ba ɗan aure ba ba zai shiga wannan layin ba. Sannan hatta dai naƙasu ne ya zama na cewa mutum ya zama ɗan shubuha. Wannan kenan. To sai ya zama na cewa mas'ala ta 9 ita ce za mu fara magana akan ta yau, wadda ita kuma take cewa yushtaratu fi sihhatil aqd, sharaɗi ne a wurin ingancin ɗaurin aure an yakuna rajulu musliman, namijin ya kasance musulmi ne. Namijin da zai auren ya kasance musulmi ne. Fala yasihhu lil muslima, bai halatta ba, bai inganta ba ga musulma azzawaj min ghairil muslima mutlaqan, min ghairil muslim mutlaqan. Bai halatta ba ga musulma ta auri wanda ba musulmi ba mutlaqan. Wannan a mazhabin Ahlul Baiti alaihi salam, in dai mace musulma ce to haramun ne ta auri wanda ba musulmi ba mutlaqan. Zai batta ta yi addininta ba zai batta ta yi addininta ba, wannan duk wani abu ne da ba a ma shigo wannan babin ba tukunna. Don haka mutlaqan haramun ne. Da haka ba wani abun da zai sa wannan aure ya inganta. Da haka auren musulmi, auren musulma da kafuri, kirista ne ko ma bai da addini, wannan auren haramun ne. Haramun ne wannan aure ɗin. Don haka shi yasa yake cewa sharɗin ingancin akadin tun auren ɗaurin auren, in dai namijin ba musulmi ba ne to auren ma bai ɗauru ba. Sai yake cewa falata, shi yasa ya ce mana bai inganta ba ga musulma ta aure wanda ba musulmi ba mutlaqan, a kowane hali ne, a kowane yanayi. Sai yake cewa shi yasa sai ya ƙara tantancewa, sai yake cewa min duni farqin bayna zawaj da'im aw al-munqati. Kai ba ma bambanci tsakanin wai auren ya zama aure ne na ɗan lokaci kawai wadda zarura ta hukunta ko haja ta hukunta, ma'ana yanayi ta sa dole zai yi ko kuma buƙata ta sa zai yi auren ɗan wani lokaci, misali wanda yake makaranta ko ma dai sabubban da yawa, ko ma shi haka kawai ya je yana bukatan hakan, yana da dama. To ko da wannan ne bai halatta ita mace wacce take musulma ta auri wanda ba musulmi ba, auren da'imi ko aure na munqati, aure na ɗan lokaci, wannan bai halatta ba, bai inganta ba kuma in an yi. Sai ya ci gaba da cewa mas'ala ta 10, yushtaratu fi sihhatil aqd, sharadi ne wurin ingancin ɗaurin aure. In dai ana so aure ya inganta, an takuna al-mar'a muslima fi zawaj da'im. To sharadi kuma shi wannan an gama da ɓangaren mace kenan. Dole ne namijin ya zama, sharaɗin namijin ya kasance musulmi ne, bai halatta mace musulma ta aure wanda ba musulmi ba. To an dawo ita shi ma kansa namiji ɗin. Yushtaratu fi sihhatil aqd an takuna al-mar'a muslima fi zawaj ad-da'im. Sai da yake cewa in dai aure na da'imi ne, dole ne ita macen ta kasance musulma. Kenan a wurin Sayyidul Khamenei bai halatta musulmi muwali ɗan shi'a mai takalidi da Sayyidul Khamenei bai halatta ya auri ka arniya ko kirista ko abin da ya yi kama da haka wadda ba musulma ba aure na da'imi.
Haramun ne, kuma in an yi auren, auren bai inganta ba, in dai aure ne na da'imi. Da haka yanzu kamar yadda ita mace aka ce mata haramun ne ta auri, ita nata yafi tsanani, aka ce haramun ne ta auri wanda ba musulmi ba, a aure na da'imi ne ko a aure na munqati, wannan bai halatta ba, haramun ne mutlaqan. Shi kuma namiji fa aka ce in dai aure ne na da'imi to bai halatta ya auri wacce ba musulma ba. Shi yasa sai ƙara warwarewa, fala yasihu alal ahwat, bai halatta ba bisa ihtiyati az-zawaj ad-da'im min ghairi al-muslima, mutum yayi aure da'imi ga ya auri wanda ba musulma ba. Aure na da'imi mutum ya auri wacce ba musulma ba bai halatta ba, bai inganta ba a wurin Sayyidul Khamenei bisa ihtiyati. Suke cewa na'am, yasihhu az-zawaj al-munqati' min al-mar'a al-kitabiyya faqat. Sai yake cewa istidraki zai iya yiwa, ya halatta a wannan ɓangare din, ya halatta mutum musulmi ya auri wacce ba musulma ba, amma aure na ɗan lokaci munqati, aure na ayyanannen lokaci, ba na da'imi ba. Na da'imi wannan bai inganta ba. Na munqati na ɗan lokaci shine aka ce shi ya inganta, amma kuma ba wai ya inganta ya auri duk wanda ba musulmi ba, ai duk wanda ba musulmai ba. A'a, yana da daman auren Ahlul kitabi ne kawai, imma ba yahudiya ko ba nasariya, Kirista ko cikin Yahudawa ko cikin Kiristoci, waɗanda suke bin addinin sama, cikinsu zai iya aure na munqati, aure na lokaci. Amma in dai aure ne na da'imi shi ma bai da dama, kamar yadda mace ma bata da dama ta aure wanda ba musulmi ba, aure na da'imi da na munqati. To shi kuma a na munqati'in, na da'imi bai halatta ba, shi ma suna ɗaya da nan a nan da mace. Sai dai na munqati'i na lokaci, to shi kuma sai aka ƙayyade masa, aka ce to zai iya auren Ahlul kitabi ne kawai. Amma in mace ba Ahlul kitabi ba ne, bai halatta ka aure ta ba ko da na munqati'i ne. Wannan mas'ala ta 10 kenan. Sai mas'ala ta 11, sai da yake cewa yasihhu zawaj bayna ar-rajuli wal mar'a al-muslimaini min jami'il firaq al-islamiyya. Ya halatta mace da namiji su yi aure in dai matuƙar musulmai ne, a kowane ɓangare suke daga cikin ɓangarorin addini. Bi ma'ana a nan ya halatta 'yar shi'a ta auri wanda ba ɗan shi'a ba, ya halatta ɗan shi'a ya auri wadda ba 'yar shi'a ba, amma ba haka kawai aka saki maganan ba, akwai sharaɗi. Sharaɗin kuwa shine ma lam yatarattaba alaihi mafsada min al-mafasid, matuƙar wannan auren bai zama na cewa zai sabbaba wani ɓarna cikin ɓarnoni da ake da shi ba. Bi ma'ana wannan auren in dai zai sabbaba ɓarna to haramun ne, bai halatta ba, bai inganta ba. Tunda ya fara ne da maganan ya inganta wacce musulmai tsakaninsu su yi aure ya inganta ko a wace ɓangare suke, ‘yan shi'a ne, ‘yan ɗariƙa ne, ‘yan izala ne, ‘yan waye, ‘yan waye, ‘yan ƙalaƙato, ko ɗan wane ne kai, ya halatta ka auri kowane ɓangare daga cikin musulmi. Ko ‘yar wace ce ke, salafiyya ce ke, izala, ɗariƙa, shi'a, Ƙadiriya, ya halatta ki auri duk wacce, ai duk wanda ba musulmi ba a ɓangaren ki yake ba, in dai musulmi ne, ya halatta, wannan ba matsala. Amma idan ya zama na cewa ba zai wannan auren ba zai janyo barna ba. Amma in wannan auren zai janyo barna to bai inganta ba, bai halatta ba. Ina maimaita wasu kalmomi guda biyu in za a lura, inganta da kuma halatta, wasu abubuwa ne guda biyu. Wannan wanda suke cewa hukumi wada'i da kuma hukum taklifi. Hukunci ana iya cewa abu ya haramta, amma kuma ya inganta. Kamar misali, za a iya ce maka wannan auren bai halatta ba, amma inda za a yi ya inganta, misali. Amma inda aka ce bai inganta ba, to don haka wannan ɓatacce ne. In muna so mu fito da abun fili sosai, sai mu ce Haramun ne mutum ya ba da hayan shagonsa ko kuma ya yi amfani da abun da ya mallaka ta hanyar da bai dace ba. Haramun ne. Haramun ne ya yi amfani da abun da ya mallaka ta hanyar da bai dace ba. Misali, haramun ne ka ɗauki kuɗi ka ba wa wanda ka san giya zai sha da kuɗin misali. Ka san zai aikata haramun ne da wannan kuɗin. To, amma da za ka ɗauka ka bashi fa, wannan bayarwan ya inganta, yanzu kuɗin ya zama nasa. Abun da shi zai yi, shi kuɗin yanzu ba haramun ba ne a wurinsa tunda kai ka bashi da yardanka. Amma yanzu kai ne ka aikata haramun. Kai ne ka aikata haramun, amma wannan bayarwan ya inganta. To sannan wannan kashi na farko kenan. Bi ma'ana abu zai iya rashin inganta, zai iya zama haramun amma ya inganta. Shine yanzu in ka ɗauki mutum, haramun ne ka ɗauki kuɗi ka ba wa mutum ka san cewa ɓarna zai yi da kuɗin. To amma inda za ka bashin fa, ka aikata haramun kai, amma shi wannan bayarwan ya inganta. Kuɗin ya zama nasa, ya fita daga mulkinka. Wannan kenan. To sai kuma abun da ya shafi inganci. Abun da ya shafi inganci shine misali, in aka ce abu bai inganta ba, to aslan ba ma magana. Yanzu sai aka ce misali, sai aka ce sai ka ɗauki kayan mutum ka je ka sayar bai sani ba. To wannan sayarwan bai inganta ba. Ma'ana yanzu da za ka ɗauki littafin wani sai ka je ka ba wa wani sai ka sayar masa, ba naka ba ne, ba da izinin mai shi ba, sai ka sayar masa. To wannan sayarwan bai inganta ba. Bi ma'ana yanzu kuɗin da ka karɓa in ka ci ka ci haramun, shi ma amfanin da zai yi da littafin ba halas ba ne. Har sai mai littafin ya amince da wannan cinikayyan da wannan sayarwan da aka yi. Don haka za mu ga a nan bai inganta ba kenan. Don haka aslan ma littafin bai zama na wancan ba, kai ma wanda ka sayar ɗin kuɗin bai zama naka ba, don haka bai inganta ba ma. Saɓanin wancan kuma da aka ba da kuɗi ka san za a yi ɓarna da shi, kuɗin ya zama nasa, amma dai kuma ka aikata haramun. Don haka mu bambance waɗannan abubuwa guda biyu. To yanzu a nan magana da muke yi na cewa ya halatta namiji ko mace, ga namiji da kuma ga mace ya auri ko ma wane ne in dai musulmi ne, ko a wani fahimta yake, ɗan Kala Kato ne, ɗan izala, ɗan ɗariƙa, ɗan waye, namiji bai da matsala zai iya aurenta, haka nan mace bata da matsala za ta iya aurensa. Amma da sharaɗi ƙwaya ɗaya shine matuƙar wannan auren ba zai lizimta ɓarna ba. Yana daga cikin ɓarnan da zai lizimta shine misali, in wacce take ‘yar shi'a ta auri wanda ba ɗan shi'a ba, sai mu ƙaddara ta je ta auri ɗan salafiya. To za mu ga cewa shi bai yi imani da abun da take yi ba, ita ma ba ta yi imani da abun da yake yi ba. Kowa yana da hanyansa da yake ganin ta wannan hanyar zai bautawa Allah Maɗaukakin sarki da shi. Suna da saɓani a ɓangaren aƙida, suna da saɓani a ɓangaren ibadat da mu'amalat da sauransu. To yanzu kuma yanzu bayan an yi aure shi ne a sama da ita. Don haka yana da ikon ya hana ta fita sai ya ga dama, sai da izininsa. Don haka yana da ikon ya matsa mata matsin lamba saboda mene saɓanin da ke tsakaninsu na aƙida, ko kuma ma ya ce zai hana ta abin da take yi ɗin, dole ne ta bari. To za mu ga wannan ya lizimta ɓarna. Don haka to a wannan babin shine za a ce bai inganta ba, bai halatta ba ga wacce ba 'yar shi'a ba ta auri wanda ba, ga wacce take 'yar shi'a ta auri wanda ba ɗan shi'a ba, ta wannan babin in zai lizimta ɓarna. Amma in dai ba zai lizimta ɓarna ba, zai barta ta yi abun da take yi ba matsala. Sannan haka bil'akas shi ma zai iya auren misali ɗan shi'a zai iya auren wacce ba 'yar shi'a ba, ya halatta bai da matsala. In ta so ta ga dama ta yi abun da take yi, ai ta yi abun da yake yi. Ma'ana in ta fahimci abun da yake yi ta yi, in ba ta fahimta ba shikenan ta yi fahimtar ta, shi yayi nasa. In ba zai lizimta ɓarna ba, amma in dai zai lizimta ɓarna To magana ya ƙare kuma ba wannan aure ɗin. To wannan shine mas'ala ta 11. Duk da wannan muhalli ne na ibtila'i, ana ta fama, ana fama da shi. Zaka ji ana yawan tambaya akan cewa wai ya halatta mutum ya auri wanda ba mace ta auri wanda ba ɗan shi'a ba? Ya halatta in dai ba zai lizimta barna ba, amma in dai zai lizimta barna to magana ya ƙare, bai halatta ba. To wannan kenan. Sai na mas'ala ta 12 yake cewa la yushtaratu idhni zawjati muslima fi zawaj ar-rajul munqati'an min al-mar'a al-kitabiyya. Sai da yake cewa ba sharaɗi ba ne, ba sharaɗi ba ne idan mutum zai auri namiji kenan, miji yana da matansa, yana so zai auri wacce ba musulma ba, Kirista kenan, Ahlul kitabi. Misali mutum yana so zai auri Kirista ko ɗaya daga cikin Ahlul kitabi, aure amma na wani lokaci. To sai ya zama na cewa a yanzu da yake so ya auren, tambaya, shin sharaɗi ne sai ya nemi izinin matansa ko ba sharaɗi ba ne? Sai da ya ce ba sharaɗi ba ne sai ya nemi izininta. La yushtaratu izinin zauja al-muslima, ba sharaɗi ba ne sai an nemi izinin mata musulma, matan mijin kenan, miji ya nemi, ba sharaɗi ba ne miji ya nemi izinin matansa musulma fi zawajir rajul munqati'an min al-mar'a al-kitabiyya. In namiji zai yi aure, zai auri wacce ba musulma ba amma Ahlul kitabi, aure na ɗan lokaci, ba sharaɗi ba ne sai ya nemi izinin matansa, don haka zai iya yin aurensa ba tare da matsala ba. Sannan sai yake cewa mas'ala ta 13, yushtaratu fi sihhatil aqd, sharaɗi ne wurin ingancin ɗaurin aure. Aure zai inganta ne idan an kiyaye wannan sharaɗin. Sai yake cewa an takuna mar'a khaliyatun min az-zawj. Dole ne zama da cewa wurin aure din, sharaɗin ingancin aure din shine macen ta kasance bata da auren wani akanta. Yushtaratu fi sihhati al-aqd an takuna al-mar'a khaliyatun min al-aqd, ya zama na cewa bata da auren wani akanta. Bi ma'ana da zai zama yanzu mace matan aure sai ta zo kamar yadda wasu suke, wasu wa iyazu billahi suke wannan aikin, tana da aure sai ta je ta auri wani kuma. Wannan tashanci ya kai tashanci kenan. To in ya zama na cewa an yi haka, to aurenta na biyu bai inganta ba. Sai ke cewa falau aqada ala mar'atin zati ba'al, da zai zama ya ɗaura aure, mutum namiji kenan, ya zama ya ɗaura aure da macen da take da miji, batal al-aqd, wannan auren ya rushe, ya ɓaci auren san kenan. Bi ma'ana wannan auren da aka kulla din bai kullu ba, asalin ɗaurin auren ɓacacce ne, bai ɗauru ba. Sai ke cewa fi ba'dil furud, a wasu daga cikin surori, ta haramu alaihi mu'abbadan kama sayati. Akwai yanayin da in ma ya kuskura yayi wannan, to zai zama ma har abada ba zai taɓa yiwa ya aure ta ba, kamar yadda wannan zai zo cikin surorin, duk da zai zo ba sai mun yi gaggawa ba. Amma akwai surar da in ya faru tsakanin mace matan aure da wani namiji, to ta ma haramta a gare shi har abada, bai da daman aurenta. Wadda inda bai faru ba zai iya yiwa nan gaba ya aure ta, amma in dai wannan abun ya faru, to kuma maganan aure an rufe ƙofa. Sai yake cewa mas'ala ta 14, yushtaratu fi sihhatil aqd, sharadi ne wurin ingancin aure, an takuna al mar'a kharijatan min anil idda, dole ne ya kasance ta gama idda. Bi ma'ana aure baya inganta akan macen da take cikin idda. In dai mace tana idda, to ba maganan aure. Falau aqada alaiha wa hiya fi iddatil ghayr batala al aqd. Da zai daura aure, da zai aure ta, a daura musu aure ko su daura aure, alhali tana cikin iddan wani bata gama ba, to wannan auren ya lalace, bai dauru ba. Wa fi ba'd al furud, a wasu daga cikin surorin ma, ta haramu alaihi mu'abbadan kama sayati, ita ma za ta haramta masa har abada. Bi ma'ana na farko, aure da Auren wacce take da miji da kuma auren wacce take idda, akwai yanayoyin da ma in ka kuskura kai wannan auren, in ka kuskura wannan abun ya faru, to magana ya ƙare, har abada baka da daman sake aurenta. Wannan auren kun bai ɗauru ba, sannan har abada baka da daman ka sake aurenta. Mas'ala ta 15 yake cewa yushtaratu fi sihhatil aqd idhni zawja. To ga inda mata suke da sarauta. Sharaɗi ne wurin ingancin aure, in dai ana so aure ya ɗauru ya zama ingantacce, dole ne a nemi izinin mata. Bi ma'ana in mutum yana da mata, to sai yake so zai ƙara aure, to a wannan yanayin zai nemi izininta. Amma a yaushe, a wani bayani? Sai yake cewa fi ma idza arada zawaj min ibnati ukhtiha aw ibnati akhiha. To dole ne a nan zai nemi izininta. Mutum ne yana da matansa, sai yake so ya ƙara aure, amma jarabawan da Allah ya yi masa shine wacce yake so zai auro na biyu ɗin ‘yar yar matansa ce, ko ‘yar wan matansa, ko ‘yar ƙanin matansa, ko ‘yar ƙanwan matansa, sai yake so ya aure ta. To a wannan muhalli ɗin dole ne sai ya je ya durƙusa a gabanta. Ba fa matsalar ce ta ce sai ya durƙusa ba, a'a, almuhim dole ne zai nemi izininta a wannan muhalli ɗin. Kuma kamar yadda muka sani, in bai yi biyayya ba, ai ba za ta amince ba. Jayyid. To wannan muhalli ɗin an ba su, suna da wannan dama ɗin. In dai matan da za ka aura, kana so ka ƙara aure, eh, baka da matsala, baka da alaka da ita, ba ruwanka da ita, ba ruwanta da kai, sai dai a babin kyautatawa kana iya gaya mata. To amma ba sharaɗi ba ne ta amince ko kar ta amince, duk ɗaya, baka da matsala da ita. Amma in ya zamana cewa idonka ya kai kan ‘yar wanta ko ‘yar ƙaninta ko ‘yar yatta ko ‘yar ƙanwata, ɗaya daga cikinsu kake so ka aura, to magana ya ƙare, yanzu sai ka zo ka nemi izininta. In ta amince, aure ya inganta. In bata amince ba kuma, auren bai inganta ba, ba zai yi ka aure ta ba. A nan sai ta yadda ka ƙara auren. In bata yadda ba, ba zai ma yiwu ka ƙara auren ba kwata-kwata. Wannan kenan. To sai yake cewa fala yasihhu al-aqd min duni idniha wa ridaha. Bai halatta ba, auren bai inganta ba idan ya zamana cewa mene? Idan ya zamana cewa bata amince ba, bata ba da izini ba, bata yarda ba, to auren ba zai yiwu ba. In dai bata amince ba, to a wannan muhalli din ba zai yiwu ka aure yar kanwanta ko yar kaninta ko yar wanta ko yar yatta ba. In dai a wannan muhalli din ba zai yiwu ka aura ba sai ta amince, ta ba da izini. In bata bayar ba, to sai dai ka yi haƙuri, ka dogara da Allah, ka nemi wata. To wannan shine. Sannan sai mas'ala ta, ko da ke ina ga ya kamata mu dakata a nan, ko kuma saura mas'aloli biyu mu karasa. Mas'ala ta 16 yake cewa la yajuzul jam'u bainal ukhtayn fi zawaj. Bai halatta ba mutum ya haɗa tsakanin ya da ƙanwa a aure, ya auri ya, ya auri ƙanwa, sawa'un, ba bambanci, adda'im awul munqati, auren munqati ne ko aure ne na da'imi, aure ne na lokaci ko aure ne na har abada. Sai ke cewa falau tazawwaja min ukhti zawjatin, min ukhti zawja lam yasih. Ma'ana da yana aure da ƙanwa zai auriya, to wannan auren bai inganta ba. Da yana aure da ya zai auri ƙanwa, to wannan auren bai inganta ba. Wa waqa'a batilan, kuma ya zama bacacce ne wannan auren, bai ma ɗauru ba. Sai mas'ala ta 17 yake cewa la yasihhu zawaj min ukhti zawjati al-mutallaqa. Bai halatta ba a auri ‘yar uwan mata. Kana aure da mace, bai halatta ka auri ‘yar uwanta ba ko da ita ka sake ta. In kana aure da ya, bai halatta ka auri kanwa ba ko ka saki yar. In kana aure da kanwa, bai halatta ka auri ya ba ko ka saki kanwan, in dai zai iya yiwuwa ta dawo. Shi yasa yake cewa al-mutallaqa raj'iyyan ma damat fil idda, matuƙar tana cikin idda. Bi ma'ana yanzu maganan da aka yi na bai halatta ka haɗa kanwa da ya ba, to rashin halaccin yana nan har lokacin da ka saki kanwan ko ka saki yar, Ka saki ɗayan kenan wacce take hannunka, bai halatta ka auro ɗayan ba matuƙar zai iya yiwa ta dawo tana kuma cikin idda. Ma'ana yanzu inda zai zama na cewa kana aure da ƙanwa, sai ka ga yan kana so, sai ka saki yan, sai ka saki ƙanwan, kana so ka auro yan, to matuƙar wannan ƙanwan tana cikin idda bai halatta ka auro yan ba. Haka nan akasi, da za ka saki yar domin ka auro ƙanwan, to matuƙar tana idda bai halatta ka auro wannan auren kun bai halatta ba, bai inganta ba. Sai ke cewa kama la yasihhu zawaj min ukhtiha wa hiya fi iddatiha min az-zawaj al-munqati'. To haka nan bai halatta ya zamana cewa ka auri ‘yar uwanta ba, in ya zamana cewa ita tana cikin iddan aurenka na munqati, bi ma'ana ka yi aure na lokaci da ƙanwa, sai kake so ka auri ya auren da'imi, to bai halatta ba matuƙar wannan ƙanwan tana cikin idda. Ma'ana duk wacce take hannunka in dai tana idda, tana cikin idda bata kammala ba, to bai halatta ka auro ɗayan ba. To wannan shine abin da ya shafi waɗannan masail ɗin. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu, ya ba mu ikon ɗabbaƙa waɗannan ƙa'idoji da sharuɗa na ingancin aure, wadda mun sani cewa in waɗannan sharuɗan ba su cika ba, to aure bai inganta ba. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.